Littafi So Mugun Wasa. A rayuwarta ba ta ɗakin Haidar, ba ta ɗakinta, ta kwana a ɗakin Haidar, ta kwana a ɗakinta. A haka dai ta je ta yi kwanciyar ta a ɗakin shi, tana ta tunani ita kaɗai. Lallai kam sabon lamari ne fa, ku tsaya ku ji tunanin Samha. A littafi da ya gabata, wato kashi na 15, inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na 16 mai taken So Mugun Wasa. Kai, ni kan na faɗa muku marubuciyar littafin nan ma kuwa. Babban magana. To shikenan, sadaukarwa tukuici gare ku mutanen Yalwan Shandam, kyautarwa ga mai dambu. Kwance take a saman gado, idanunta a limshe, tana tunani tana kallon sama. Haidar ya yi miki babban halacci, amma kin ki ki gode masa. Kowa yana gudun ki, amma Haidar ya raba ki a rayuwarsa, yana tare da ke. Sahib ɗin ma karan kansa ya guje ki daidai lokacin da kike buƙatarsa a kusa da ke, kike marmarinsa. Me hakan yake nufi kenan? Ko tana nufin ni ɗin yar iska ne? Tsaki ta ja. Ni naji ni ba komai ba ce, ni dai mijina yana so na, ke kuma fa baya son ki. Ke banda Allah ya baki aron dama ma, ke har kin isa ki zauna inuwa ɗaya da Haidar ne? Ajiyar zuciya ta yi tare da cewa lallai fa Haidar ba sa'an yara ba ne, tunda duk abin da mace take nema a wurin namiji Haidar yana da shi 100%. Sai dai abin da ba za a rasa ba, domin dama ɗan adam tara yake bai cika 10 ba. Siffan Haidar ta fara yi, ta fara siffanto shi a idanunta. Ta daɗe tana tunani, daga baya ta ce lallai fa Haidar ɗan gaye ne, yana da matuƙar kyau da ɗaukar hankali, yana da idanuwansa masu kyau suna burgewa idan har yana kallon ka da su. Murmushi kawai ta yi, idan ya yi murmushi yadda beauty point ɗinsa suke lotsawa ya fito. Haka dai Sama ta yi ta nazari tare da tunanin Haidar a ranta. A halin yanzu inda take tunanin Haidar dai take, ba ta tunanin Sahib haka yadda take na Haidar. Ga lokacin da Haidar ya ce zai yi a Germany har ya wuce, ya wuce bai dawo ba. Ita inda za ta samu namban Haidar ta yi waya da shi da ta samu sauƙi. Kuma ta yi wa Alale magana, ya ce bai da namban shi na waje, kuma ta ce ya kai ta za ta je wani wuri, ya ce mota ya lalace. Baki ɗaya zaman gidan ya ishe ta, ba ta ɗakin Haidar, ba ta ɗakin ta. Filin wasan su sai ta je inda yake ajiye mashin ta hau ta zauna ta yi ta wasanta. Tana tunani har maraice. A haka dai tana tunanin wasanninsu da Haidar. Yau din ma a tsaye take a gaban Alale, wai sai ya kai ta gidan matan Haidar. Idanuwa ya zaro tare da cewa ranke daɗe, me zaki a can ne? Murmushi ta yi sannan ta ce zan je ne kawai. Ya ce to ki rufa wa kanki asiri, don bata san mai gidan, wai bata son mai gidan, wallahi in ta ganki rashin mutuncin da za ta miki ba. Alale ta buka mata ƙarya, yana ta ƙaƙubo ƙarya, yana ta ɗirka wa Samha akan matan Haidar inda yake shan wahala. Cikin nutsuwa Samha ta gano halinta ɗaya da matar Haidar, amma bambancin su ɗaya, ita dai tana son Sahib, to matar Haidar kuma ba ta son ta, ba ta son shi, yana son ta. Ita kuma ai tana son Haidar. Murmushi Samha ta yi tare da dan wa maganar Alale. Murmushi kawai ta yi sannan ta lura Alale yana da zafin surutu. Kallon shi ta yi ta ce to ya sunan matan Haidar? Dubirbir cewa ya bai san amsar da zai bata ba. Samha ta ce ka yi shiru. Ya ce kai gaskiya na manta sunanta. Ta ce ba ka je ɗaurin auren ba ne? Ya ce na je mana. Sama ta ce to ka tuno da ranar mana. Dukan da aka yi wa Samha ne ya sa ta yi saurin miƙewa. Asma'u ce ta shaƙe wuyan Samha tare da kai mata duka. Sun mumbuƙumun ɗin kenan. Alale ya ce ke Asma'u, kin san abin da kike kuwa? Sama kuwa ganin zata da ku da yawa ne yasa ta fara mai da martani. Nan suka ci gaba da kokuwa a gabansa, yana ƙoƙari raba su ya kasa. Nan Sama ta yi wa Asma'u kyakkyawar riƙo, dukanta ta yi ta ko'ina inda jikinta sai rawa yake, har sai da ta cire wa Asma'u kai. Sama kai ta kama Asma'u da duka inda sai da ta cire mata haƙori ɗaya da duka. Ganin haƙorinta a ƙasa ne yasa ta yi kukan kura tare da cewa kutumar dumadu, ni kika cire wa haƙori ɗaya? Yau za ki ci kutumar ubanki da ke da Haidar ɗin. Zan je in faɗa wa daɗi na sai kin ci uwarki barauniyar banza. Samha ta ce dadinki na banza, shi ma idan ya zo zan ci uwarsa in cire haƙorin banza don ubanki kamar yadda na cire naki. Dadin naki zaki, daɗi na zaki daka don uwarki? Samha ta ce to dadinkin banza, na da ke shi na da ki banza, sakarya yar gidan mai dattin hula. Dadi na ne mai dattin hula? To zaki rena kanki banza yar wasan tata. Samha ta ce to na ji, ke kuwa kwartuwa, ni ce kwartuwan? Ɗaki ta ce ai kuwa Nan ta bar wurin. Asma'u ta tsaya ta yi ta zungura wa uwarta zagi sai da ta gaji da kanta, sannan ta yi tafiyarta. Bayan tafiyarta ne Alali ya kira Haidar, ya Haidar tare da masa hanya, ya masa hanya. Haidar ya ce sun kusa ƙarisowa, amma idan ya shigo yana da mitin. Alali ya ce ranka ya daɗe, ko dai na taho in tare ku ne sai mu taho gidan baki ɗaya. Haidar ya ce a'a. Fatan alkhairi Alali ya masa sannan ya kashe waya. Ita kuwa Samha tana ɗaki sai da ta sha kukanta tare da tambayar kanta, ita kuma wannan wace ce ita, kuma me na yi mata da za ta yi zo ta kama ni da duka? Me daɗin ta zai min? Me daɗin ta zai yi da ni da Haidar? Me zai mana kai? Ɗaki dai tare da cewa shirmen banza. Tashi ta je ta yi wanka, ta haye gado ta yi kwanciyar ta. Haidar ko suna isowa sai da ya abin da zai ya gama sannan ya zo gida. Zuciyarsa na harbawa, yana shauƙi zai ga nurul kalbinsa tare da addu'ar Allah ya sa kada Samha ta yaɓa mishi magana. Sama da ke kwance tana tunanin duniya, jin shigowar motoci ne sa ta tashi ta leƙa windo. Haidar ne. Dariya ta yi tare da ɗora hannunta kan bakinta. Ganin Haidar ya fito daga mota ya sa ta tabbatar lallai shi ne. Wani irin juyi ta yi tare da zungurawa da gudu, gudu ne irin na 'yan gayo. Tun da ta fito daga falo take kiran sunan Haidar, shi kuwa yana tsaye a wurin mota yana magana da su Shamsu. Jin muryar Samha ne ya sa ya juyo da murmushi, sannan ya matsa daga cikin mutane. Da gudu ta iso ta rungume Haidar, ya riƙe ta gam a jikin shi yana jin farin ciki na ratsa shi. To fa, to fa, a nan fa, tun a nan fa Samha ta fara rattaba wa Haidar dukan da labarin dukan da Asma'u ta yi mata. Murmushi ya tare da jan hannunta suka bar wurin. Sai da suka shige falo Haidar ya sake hannunta ya yi gaba. Da sauri take bin shi ta ci gaba da faɗa mishi. Sai da suka je ɗaki bata daina masa surutu ba kamar an ɗaura ma na'ura labarai. Ajiye wayoyinsa ya yi sannan ya juyo wurinta ya jawo ta jikin shi. Cikin gajiyar murya sannan ya ce, Samha, wai me ke damun ki ne tukunna? Cikin tsiwa ta ce, ba ka dawo ba an fara wani kaina yana da wani abu, ni babu wani abin da ke damuna a kaina. Kallonta kawai ya sannan ya ce, Samha, baki iya yi wa mutane da sannu da zuwa ba ne? Na dawo daga tafiya, babu ya hanya, babu komai, sai fara kawo min karan an miki kaza, an miki kaza. Samha ta ce, ai na san ka dawo lafiya tun da na ganka garau, ga ka kayi kyau ma, sai kamshi kake ta yi, amma dai ka rame, me ya same ka? Ajiyar zuciya ya sannan ya ƙara riko ta a jikin shi ya ɗaga ta sama. Haɗi da ɗaga kanshi, ita kuma tana kwance a ƙirjin shi. Haidar yana fidda numfashin wahala yake saukewa. Yau dai Samha tana cikin son shi kenan, har ya hango yadda wannan daren da tana son shi, har ya hango yadda daren su zai kasance. Samha ta ce, Haidar, ka san abin da na gani a gidan Sahib? Har yanzu Samha tana kwance a ƙirjin shi. Ta ce ta ce har da yin hoto da jakan matarsa fa. Ya ce, ke ma ai sai in yi da ke, mu ma mu sa a falo. Ta ce, waye ya ce maka a falo ya saka? Sauko kan shi yayi, sauko da kan shi yayi yana kallon ta sannan ya ce, dan na je gidan na gani, ke kuma ya kika ga matar ɗin? Daidai lokacin da yake sakin Samha daga jikin shi yake sauke ta yana ƙoƙarin cire kayan jikinsa don yin wanka. Samha ta ce, katuwa ce. Haidar ya ce, kin gani ko? Idan ta zaune ki ba za ki iya motsin kirki ba. Dariya ta yi sannan ta matso ta zauna a kan gado ta ci gaba da ba wa Haidar labarin dukan da ta yi wa Asma'u. Kallon ta Haidar ya yi tare da cewa, wace Asma'u ne? Wace Asma'u ce? Nan ta fara kwashe labarin komai ta faɗa mishi. Haidar ya ce, waye ya kai ki? Diyar ƙanin daɗi na ne, kin san halinsa kuwa? Makircinsa da yawa fa, da shi aka haɗa kai aka kashe mini iyayena, amma aka laƙaba abin da hatsarin jirgin sama, kuma da shi aka kashe iyayena. Asma'u diyarsa wai yana so na aure ta, ina lallaɓa su ne ba dan ba abin da zan yi kuwa da ba haka ba, ko sun fi ba dan sun fi ƙarfi na ba, na bar su ne ina kallon su tare da tunanin yadda zan yi maganin su. Yana faɗan haka ya shige toilet. Ta ɗauki wayarsa tare da kwanciya kan gado tana latse-latse. Ya fito daga wanka. Bayan ya fito ne ya ce, ki je ki haɗo mini Lipton. Ta ce, to an gama. Ta ajiye waya ta fice. Tana fita Haidar ya ɗauki wayan shi ya kira Asma'u. Bayan ta ɗauka ne ya fara magana cikin ɓacin rai, ya ce, menene ya haɗa ki da matata za ki zo har gida ki da ke ta? Asma'u ta ce, ya cire mini haƙori fa ta yi. Haidar ya ce, haƙorinki na banza, an faɗa miki Ina haɗa Samha da wata mace ne a duniyan nan, faɗin duniyan nan? To na rantse da Allah, daga yau idan kika kuskura kika ƙara zuwa gidana sai na karya ƙafarki. Yana faɗan haka ya kashe wayar shi. Haidar na kashe waya Asma'u ta fashe da kuka, dan ta san Haidar da zuciya, idan ya ce zai aikata abu sai ya aikata, balle kuma ya yi rantsuwa akan abu. Haka ta je ta faɗa wa Daɗi lallai da gaske Haidar ya yi aure. Daɗi ya ce, to barni da ita, zan ci ubanta. Don haka Allah kai mu gobe lafiya. Asma'u ta amsa da amin. Ita kuma tana gama dafa ti ta zuba a kofi ta taho domin kawo wa Haidar. Daidai ƙofar ɗaki suka haɗu. Haidar ya shige ɗaki, ita kuma ta shigo. A gefen gado ta zauna ta bashi ti. Ya ce, kin ci abinci ne? Samha ta ce, bana jin yunwa. Ya ce, me ya same ki ne? Ni fa na ga dukkin wani birkicewa. Zama ta yi kusa da shi haɗi da kwantar da kanta a cinyoyin shi. Ita dai Allah ya sani Haidar yana matuƙar burge ta, tana son kwanciya jikin shi. A haka ta ci gaba da tunaninta, tana jikin shi har bacci ya ɗauke ta. Sai a haka ya gama shan ti ɗinsa, inda ya ɗauke ta daga jikin shi ya gyara mata kwanciya kan gado ya fita. Tana cikin bacci ta ji ana lulu zagi a falo. Da sauri ta tashi haɗi da duba agogo, ƙarfe 7:09. Da sauri ta fice daga ɗakin ta yi waje. Asma'u ne da dadinta. Daɗi na ta zagin Asma'u. Daɗin ne yake zagi. Ganin Samha ne kawai ta yi inda take, da gudu ta nufo wurinta. Tana zuwa wurinta kuwa ya sa Samha ta ruga ta yi ɗakin Haidar. A bakin ƙofa ta tsaya, don Haidar ya ce tana shigowa ɗakin shi da gudu za ta je a jikinta. Samha ta ce, Haidar taho. Haidar da ke zaune kan abin sallah yana karatun Ƙur'ani ya jiyo. Ta ce, ka taso ka gani. Juyawa ya ci gaba da karatunsa. Ƙaran marin da Haidar ya ji ne ya sa shi juyowa. Da sauri ya rufe Ƙur'ani ya tashi tare da cewa, wani hannu ne ya marar min fuskar matata? Daga Samha har zuwa Daɗi da Asma'u kallon Haidar suke yi. Asma'u ta ce, ni ce nan. Da sauri Haidar ya kama hannun Asma'u. Ai kuwa kan Daɗi ya yi wani yunƙuri, ji kake yin wani irin ƙara bas, hannu ya karye. Sannan ya ce, na faɗa miki kar ki kuskura ki taɓa ta, saboda tsabar iskanci ki zo har gidana a gabana ki mari matata. Har yanzu Samha maimaita kalmar take yi, wani hannu ne ya marar min fuskar matata, matata, matata. Wannan tunani da shi Samha take yi a ranta ba tare da ta rama marin da aka mata ba, duk da Haidar ya karya wa Asma'u hannu. Maimaita kalmar take a zuciyata, bata gama tunani ba ta ji Daɗi na cewa, wallahi wannan diyar sai ka sake ta. Da sauri Samha ta kai dubanta wurin Haidar. Wannan kenan cikin littafin So Mugun Wasa kashe na 16. Har yanzu hannun Asma'u yana murɗe a hannun Haidar, sai ƙara murɗawa yake tare da cewa, matata abokiyar wasan ki ce ko sa'ar ki ce? Asma'u kuwa a tuni ta suma saboda azaba. Shi ko Daɗi cewa yake, saboda wannan barauniyar in kake so ka kashe mini ɗiya, to wallahi duk uban da ya tsaya muku a yau sai ka sake ta. Ubanka har ya bar duniya yana jin magana na, kai ko baka isa ka zo min da reni ba. Cikin ɓacin rai Haidar ya ce, ubana daban ni daban, cikin zumuncin ku ne can zumuncin ku ya haɗa ku, shine kuma ya ji yana gani zai iya biyayya a gare ka akan abin da ka saka shi. Daɗi ya ce, kai baka san na isa da kai ba kenan? Haidar ya ce, sosai ma kuwa, tabbas ni baka isa da ni ba, zumuncinka da mahaifina ne ba da ni ba, domin ni a faɗin duniyan nan maganan mutum ɗaya nake ji, ga ta nan kuma a tsaye a gabanka. Daidai lokacin da Haidar ya nuna Samha inda ya harbi da Asma'u wadda take take ta faɗi ƙarƙashin ƙafarsa ƙasa somammiya. Haidar ya ci gaba da cewa, Samha ita ce zuciyata, zuciyata ce ita. Ya dafa daidai saitin zuciyarsa, ita ce ruhina, ruhina ne ita, don haka duk wanda ya taɓa ta yana wasa da rayuwata ne. To duk wanda ya min wasa da rayuwa kuwa haƙiƙa na san baya ƙaunata. A halin yanzu kuwa zan iya ganin bayansa. Har yanzu hannunsa na daidai saitin zuciyarsa. Cikin ɗaga murya mai tada hankali Haidar ya ci gaba da cewa, to kuwa ka ga wasa da rayuwa ganganci ne, domin ina jin Samha ita ce numfashi na. Kaga kuwa duk wanda na ga zai yi gigin zare mini raina, to tabbas zan iya kashe shi tun kafin ya kashe ni. Ya ƙarisa maganarsa yana dafe da ƙirjinsa. Daɗi ya ɗaga hannunsa da niyan ɗirka wa Samha mari. Da sauri Haidar ya riƙe hannun shi tamkar an saka mishi wuƙa. Murmushin ƙarfin hali Haidar ya yi inda ya kalli Daɗi tare da cewa, idan ka kuskura ka gara ƙigin ɗaga hannunka, to tabbas na yi alkawari da zuciyata duk hannun da ya je jikin matata tabbas hannun nan sai na karya shi. Kai kuwa ka sani Da ka tashi dukan ma sai ka yi a gabana. Jinjina kansa ya tare da cewa, yau dai kam ba kai ba ne, tabbas sai na tsiyaye maka idanuwa. Dadi ya sake baki cikin wani irin yanayi yana mamakin kallon da Haidar ke mishi. Gashi Haidar ya ce mishi tabbas zai karya hannun shi, kuma inda ba dan shi ba ne ya mishi irin ya mata irin wannan kallo, zai tsiyaye masa idanu. Ɗaki kawai yayi ya cille da hannun shi, ya kalli Samha ya ce, wuce ki shige ɗaki ki baccin ki. Dadi ya ce, idan kika shiga ɗakin nan sai na sassara ki. Haidar ya ce, ki shige ɗakin nan ya sara ki in gani. Ta gaban Haidar Samhan ta raba jikinta a mace ta shige ɗaki, shi kuwa Dadi ya ciro wayarsa ya fara waya. Yayin da Haidar ya ciro wayarsa tare da zagin su Shamsu, duk aikin uban me kuke da za ku bar wani ya shigo mini gida? Faɗa ya musu ba kaɗan ba tare da cewa dukkansu su zo yanzu nan yana neman su. Samha kuwa tsayuwa ta yi a ɗaki ta kasa taɓuka komai, tambayar kanta take ya aka yi kuma Haidar yake cewa ita matarsa ce. Shigowa kawai ya ta juyo da sauri tana kallon shi, ita ɗin yake kallo tare da cewa ne ki kwanta ki bacci. Cike da tsiwa Samha ta ce, bana jin bacci, menene yasa ka ce ni ɗin matarka ce? Haidar ya ce, saboda ke ɗin matata ce. Samha ta ce, ta ya za a yi na zama matarka? Cikin fushi Haidar ya ce, kar fa ki kawo mini renin banza, kalmar matan nawa ne kike son sani ko menene? A yaren Hausa na miki magana. Ta ce, irin wadda ka sani ni ma shi na sani Hausan. Haidar ya ce, to a yadda kika fahimta haka nake nufi. To lallai kuwa idan har ni matarka ce bana son ka, kuma Allah ya sani ba zan iya zaman aure da kai ba. Idanuwansa ya zaro tare da cewa, ƙarya kike, mijinki ne ni, kuma maganar ba za ki zauna da ni ba, ke ma kin san wannan ƙaryan banza ce. Da mamaki ta ce, to yaushe ma aka ɗaura mini aure da kai na zamo matarka? Ya ce, tunanin kike ya zamo naki, ni na riga na zamo nawa, ke kin zamo nawa tunda na faɗa miki. Don haka a cikin abin da na rubuta miki a lokacin da zan tafi Zamani, a nan zaki dogon nazari da tunani, idan kina da wayo zaki gano waye Haidar a wurinki. Yana faɗan haka ya fice daga ɗaki domin su Shamsu sun riga sun iso. Shi ma Daɗi bataliyar nashi yaran da ya tara sun zo falo. Nan fa gida ya takuɗe, Haidar hankali a tashe, dan ga baki ɗaya ahalin Daɗi babu wanda ya san da yayi aure. Yau Asma'u ta tona masa asiri kafin ya gama da abin da yake. Lallai ya san yau Sama za ta bar gidan, kuma shi ma ya san yau ne numfashinsa zai ƙare kenan. Kakar Haidar wadda ta haifi maman shi ita ɗin ma sai da ta shigo wurin ɗin, wannan babbar badakala za a toya ba kaɗan ba. Sama banda kuka ba abin da take tare da faɗin Sahib ya cuci rayuwarta, ya sa ta a halin wani yanayi, ya sa ta a cikin harƙalla. Mai Sahib yake nufi da ita? Bayan gida ya gama haɗuwa, ‘yan uwa da abokan arziki an cika falo, babu abin da kake ji sai ƙananan maganganu, kowa da abin da yake faɗa. Kiran Haidar ake yi, amma yana can yana kiran Sam, yana roƙon Samha akan kamar an sa shi kama maciji. Ita kuwa sai wani zukewa take tana kuka tare da cewa ita ba ta auren Haidar, Sahib take so. Haidar kuwa yana cewa Samha, ni ne Sahib. Ina sam ta kasa gane karatun, neman hanyar tsira da rayuwarta take, domin tana jin ‘ya'yan Daɗi sun ce za su kashe ta tunda har Haidar ya yi musu ƙarya ya yarda ‘yarsu saboda ita. Wasu ko cewa suke ba zai yiwu ba, ya za a yi Haidar ya auri wannan jakar yarinya? Wasu ko tunani suke yaushe Haidar ma ya yi auren ba su sani ba. Kakan Haidar ta ce, wai ma Aliyun ba za ka zo ba ne? Tana magana da yarenta wadda bai fita. Daɗi ne yake zazzare idanuwa tare da cewa, har fa shedi ya min saboda tsinanniyar yarinyar nan wanda ba ni ne na dake ta ba, wai inda ba ni ne na kai hannu zan dake ta ba sai ya tsiyaye ma duk wanda ya hakan idanu wadda tsautsayi ya sa shi yayi. Samha kuwa in girgize Haidar ta yi daga rikon da ya mata, inda ya ƙara damƙo ta tare da ɗago mata fuska yake cewa, Sama, ki zamo mai adalci a rayuwarki, kada ki kuskura son zuciya ya sa ki je ki yi abin da zaki nadama da dana sani. Ta ce, kai kai ɗin da Allah malam ka rabu da ni, tunda kaga har ban yi da na sani a baya ba, to har abada ba zan yi da na sani ba. Wato saboda ka ɗauke ni da ƙiƙiya kenan, shine kai ne Sahib kuma kai ne Haidar. Lallai ban san fushin zuciya yana sa mutum ya zamo mahaukaci ba sai a yau. Haidar ya ce, ki gyara kalamanki a kaina, ni na san abin da nake, banda taimakon da na ba wa rayuwarki da yanzu baki faɗin duniyan nan. Ba zan gyara kalamaina ba, in so kake duk wani taimakon da ke tsakanina da kai ka fasa, in ka cire taimakon zan fasa rayuwa ne? Murmushi ya tare da cewa, ke yar wasan kwaikwayo ce, wasan ya isa haka, na san zuciyarki na son Haidar. Duk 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 sam Allah ya sauwaƙe wa rayuwata, zuciyata da gangar jikina ta rayu da abokin gaba. Kakan Haidar ne ta shigo ɗaki tana magana. Haidar.
Tana mishi magana cikin wani yare kamar Fulanci, kamar kuma yaren Shuwa Arab, yaren da kamar Larabci. Haidar shi ma a cikin yaren ya yi magana, sannan suka fice daga ɗakin, yana cewa, "Ki jira ni ina zuwa." Ya yi magana Samha magana. Su Shamsu da su Dade da su Alale da su Faruk, kowa ya bi bayan Haidar suka zo falon ƙasa domin a can kowa ke jira. Fitan su Haidar ne Samha ta matsa jikin bishit ɗin nan inda tana ta buɗe loka, ta ciro jotar da ke wurin, ta ɗora a kai, ta fara rubutu kamar haka: Zuwa ga Haidar. A rayuwa amana ta yi ƙaranci. Ban taɓa sanin zamba da zalunci halinka ba ne sai yanzu. Ka yi nasara wurin jinyatar da zuciyata guda, ka yi nasara wajen jinyatar da zukata guda biyu, tunda ka yi ƙoƙarin raba Samha da Sahib. Ka yi nasara ka raba ni da Sahib. Babu abin da zan ce maka sai dai na ce sannu da ƙoƙari, babban ibilishi, domin duk wanda ya raba aure hakika ya kai babban shaidani. Na barka kuma da Allah, amma ka sani ba zan taɓa yafe maka ba har ƙarshen rayuwata, saboda baka so na ne yasa ka sa Sahib ya mayar ya yarda, wai ka sa Sahib ya yadda memory card, saboda ka so kana so rayuwata ta ci gaba da lalacewa a titi, babu dangin uwa babu na uba. Na taso ban san mai kyau ba balle mara kyau, tunda ba ni da wadda zai koya mini kyawawa ko munana. Na barka da lafiya, ni ma zan je in gano ahalina. Daga kai har Sahib ɗin, kada ku sha wahalar nema na, na riga na muku nisa. Kun so na yi ta zama a ƙarƙashin ku kamar wata karya, to Allah ya ga zukatanku. Wannan dalili yasa ya tseratar da rayuwata daga hannun azzalumai biyu. Allah kuma ya taimake ni ba ku tarwatsar da rayuwata ba. Da mutane sun ɗauke ni matsayin karuwa, tunda har kun yi ƙoƙarin yin aure da ni a sirri, har kake min fatan kamin ciki, wato cikin shege kenan, to Allah ya fi ka. Daga Samha zuwa gare ka, babban maƙiyi na Haidar. Tana gamawa ta ɗauki hijabinta ta sa saɗab saɗab ba tare da sun san sun ankare ba, kamar za a babbaka gidan da wuta saboda masifa da bala'in da suke. Da gudu ta bi hanyar baya inda yake bi ta fice. Tana isa bakin gate na farko ta daddage ta ƙara shararawa da gudu. Kai Haidar, abin da kai ka kyauta kenan? Aminin Daɗi yake mishi magana. Haidar ya shiru. Daɗi da ke ɗan banzan yaro ne kai, kana ganin shi bai ajiye komai ba sai rashin kunya da girman kai, wato shi kuɗi yana gaya mishi ƙarya, yana jin sa daidai kowa da yake faɗan maganarsa. Wani irin kallo da Haidar ya yi wa Daɗi wadda ya sa shi saurin sauke kanshi ƙasa, ya ce, "Daga yau idan ka ƙara ce min lalatacce, za ka sha mamakin me zai biyo baya, tunda ka san ni ba lalatacce ba ne." Alhaji Lawal aminin Daɗi ya ce, "Haidar, baka san ba a aure a ɓoye ba ne? Wannan rayuwa hakan ta iya yiwuwa kuwa?" Ya ce, "Daɗi, ba a ɓoye aure na ba, a bayyane ne, kowa ya sani. Ni ne na je gurin danginta na nemi aurenta kamar yadda ni addini ya ce, kuma sun amince sun bani aurenta. To duk ba wannan ba, dole sai ka aure Asma'u, don ba zai yiwu muna je muna gani ba yaya ya kwanta ya mutu, duk abin da aka bari a tattara a damƙa maka, haɗa da komai da jirgin sama, sai ka ɗauki dukiya gidan ɗan uwana ka je ka yi ta bushasha da dukiyar ɗan uwana. Ai kuwa gida bai ƙoshi ba, ba za a kai wa dawa ba. Dole ka auri Asma'u su zauna su biyu, shikenan fitina ya ƙare." Murmushi yayi na gefen baki sannan ya ce, "To sai dai fa ku yi haƙuri, kaina baya ɗaukar hayaniyan mata biyu." Daɗi ya ce, "To sai kuwa ka saki wannan yarinyan ka auri ‘yar uwarka." Haidar ya ce, "Ka taɓa ganin gangar jikin da ya kasance a duniya babu numfashi a jikinsa? To Samha ita ce numfashina, da zaran ta ɓace a duniya rayuwata ya ƙare." Daɗi ya ce, "To sannu ba Indiya, an gaishe ka baban soyayya. Ashe dai da gaske har yanzu akwai soyayyar nan. Idan bana tare da ke ba zan iya cin abinci ba, idan bana ganin ki zan makance, idan ba ke sai rijiya mai kwalabe." Haidar ya ce, "Babu ko shakka akwai su, ni dai kam in har babu sauransu ma ni ina da saura, ni ina nan, domin ni da mutum ya raba ni da Samha to gara kawai ya saka mini wuƙa na mutu, shine kawai abin da zai fiye masa sauƙi." Daɗi ya ce, "To wallahi duk bala'in da za a yi sai ka aure Asma'u kuwa." Haidar ya ce, "To sai a aura min ita na gani." A fusace miƙe tare da jan hannun Asma'u da aka fesa wa ruwa ta dawo daga doguwar suman da ta tafi. Tawagar shi suka bi bayan shi suka fice. Bayan sun fita ne Alhaji Lawal ya ce wa Haidar, "Kar da ka kuskura ka auri ɗiyarsa, dan idan har ka auri yarinyar nan to shikenan sai ya ga bayan ka.
Nan dai Alhaji Lawan ya ƙara yi wa Haidar nasiha tare da musu addu'ar zaman lafiya. Daga baya shi ma ya tafi falo. Ya rage daga kakan Daɗi sai Faruk sai Haidar da 'yan amanansa da suka riƙe masa alkawari da amana, suna jin Haidar na cikin ransu. Ita ma a haka ta kaka ta masa fatan alkhairi da musu addu'a Allah ba su zaman lafiya. Ta ce kuma a kai mata jikar ta Samha har gida ta ganta, duk cikin yaren su take magana. Haidar ya ce to. Baki ɗaya suka raka ta suka dawo inda sun tafi ne suka dawo falo aka fara mai da yadda aka yi. Ita ko Samha bayan ta fice daga gida da mugun gudu tana kuka, ga ta babu ko sisi bare kuma wani abu a hannunta, ba ta da kuɗin da za ta hau keke napep. Ta tsaya bakin titi sai raba ido take kamar munafuka. Ganin tsayuwan ba zai fishe ta ba ne yasa ta samu keke napep ta gidan kawu, inda keke napep na tsayuwa gidan kawu ta ga Ilo, don haka da sauri ta je wurinsa ta ce, "Malam, malam, da Allah ka biya kuɗin abin hawan nan." Da magana irin ta 'yan sholi Ilo ya ce, "Haba matar oga, muna ganin ki mun ga kuɗi, duk zafafan motocin gidan Haidar kika buge kika bar su da hawa 'yar kura kura. Hajiya ta, ke dai kawai ki fito da kuɗi dan an ajiye ki cikin mota mai numfashi, ga sauran dankaran dankaran motoci da ke take miki baya, ki zo nan a haka har ki sai in biya kuɗin abin hawa." Gajeren tsaki Iloyi tare da ci gaba da cewa, "Gaskiya kin ɗibo babbar faɗowa fa kika yi. Waye ya ce miki yanzu duniya ana zama?" Tsaki ta yi tare da cewa, "Idan kana biya min ka biya min, in ba za ka biya min ba kada ka kawo min hauka a cikin al'amura. Yau ɗin nan zafi gare ni, kaina na hayaƙi na rashin mutunci." Wata kafirar dariya Ilo ya tare da cewa, "Shiga ciki abinki, gani zuwa." Samha ta wuce sumui sumui ta shiga gida. Ilo biya mai keke napep ya dawo cikin gida. Da sallama ta shiga, mutane sai shiga gida suke, babu wanda ya amsa mata sallama. Gefe ga kawunan a kwance babu lafiya cikin hali mai tada hankali. Samha ta ce, "Assalamu alaikum." Wannan karo dai wani mutum ne ya amsa mata, ta ce, "Bismillah." A hankali ta isa wurin ta durƙusa ta gaishe su da ladabi, baki ɗaya suka amsa. Kawo ya juyo da idon shi da ƙyar ya kalli Samha ya mata magana baya yiwuwa. Wani ne ya shigo gidan yake cewa, "Yauwa, ku fito da motan nan, ga ku fito da shi, mota ta zo." Mutane suka fara tashi yayin da ake ƙoƙarin kama kawu. Samha ta yi ƙarfin halin cewa, "Ina za a kai shi?" "Za mu kai shi Katsina ne wurin danginsa domin suna neman nema masa lafiya." Ta ce, "Me ya same shi?" Bisa bincike da likitoci suka yi, yawan shaye-shaye ne ya lalata masa yan hanji, sannan yana ɗauke da ciwon huhu, yawan tunani da damuwa ya ɗirka mishi ciwon zuciya. An kashe kuɗi da yawa, har yanzu babu abin da ya canza. Tun muna da abin magani ya ƙare. Samha ta ce, "Ni dai kan kafin ku tafi da shi Katsina ku tsaya tukunna ya faɗa mini inda ahalina suke." Mutumin ya ce, "Ku yi haƙuri, tun da yana halin rashin magana ba zai iya ba. Idan muka je can, tun da maganin Hausa za a mishi, in ya samu sauƙi zai miki bayanin komai. Gaskiya yana jin jiki." A haka aka ɗunguma aka runguɗa Samha da kawu da sauran mabiya bayansa, aka ɗora su mota, inda aka mota ne J5 aka cika ta, kowa ya shiga, direba ya ja mota sai Katsinan duk ɗakin kara. Kunya gare su ba dai tsoro ba. Daɗi ko bayan tafiyar su babu abin da yake yi sai tsinuwa da zagin Haidar sai ya aure Asma'u, tare da hararo dukiyar da ɗan uwansa ya mutu ya bari. Ga dai manyan motoci nan birzik, tashin hankali, wadda duk ƙarshen shekara sai an yi sabbin zubi, fata zafafan motoci. 'Ya'yan nan nashi da ɗaukar hankali, gashi yayan shi ya tafi ya bari da komai, kuma ko mutuwar yayan nasa ya yi dai tunanin Haidar zai lalace, shi kuma ya ɗauki dukiyar nan ya yi rubda ciki a kanta, amma Haidar ya ƙi lalacewa. Yayin da shi kuwa Daɗi cikin ƙoshin tura kwaratan mata yake domin su yaudari Haidar su lalata rayuwar shi, rayuwar ta lalace ya bi harkar mata. Amma ina, wannan dalili ya sa ga baki ɗaya sam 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 da ya tashi neman Samha dan ya jijjiga mata zuciya ya sa ya je a matsayin sahib, tun da shi ba ɓoyayye ba ne, bayyananne ne, shi kuma baya so ya latsa Samha sosai bisa raina shi da ta yi. Amma gashi sai Allah ya yi wa zuciyar shi da baibayi, Allah ya ɗora mishi son su sam Samha matsananci, wanda shi Haidar yake ganin hakan da ya yi shine kawai daidai, babban taimako ne Allah ya masa, domin da babu maganar wani aure a ransa, gani yake duk macen da ya aura za a haɗa kai da ita a kashe shi ne kawai. Bayan sun gama fita ne kowa ya tafi, Haidar ya je ɗaki cikin farin ciki, a ransa yana ƙudurin nuna wa Samha lallai shi mijinta ne, da ya yi alkawari da zuciyarsa dama ba zai bari wani abu shiga tsakaninsa da ita ba sai ta san shi mijinta ne. To a yau kuma ta ji komai, don haka lallai ita ma za a bata babban tikiti na shiga sahun mata masu aure. Yau za ta san Haidar shine rayuwarta. Murmushi yayi tare da tuno da maganar sama Sahib, Haidar fa Andrzejin ɗan iska ne. Murmushi Haidar yayi a bayyane Yace, "Yau zaki san Haidar ne babban ɗan iska, kuma kamar yadda kike faɗa wa Sahib." Daidai lokacin da ya shigo ɗakinsa da sallama yana kiran Samha, babu ita babu labarinta. Da sauri ya nufi toilet yana jin wani irin yanayi, ya juya ya nufi wurin fita, sai kawai ya ga kamar ya ga wani abu akan gado, inda a hanzarce je bakin gado ya ɗauki takarda. Ganin abin da ta rubuta zuwa ga Haidar ne, ya murmushi mai ciwo, zufa ne da hawaye ne ya goge daidai lokacin da ya gama karanta saƙon da Samha ta rubuta masa. Ajiyar zuciya ya tare da furta kalmar "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Daidai lokacin da zuciyarsa ta buga ya dafe a bakin gadon nan. Ajijiya ne da yake jin yana neman kwaɗa shi da ƙasa. Hannunsa ya kai gefe inda ya buɗe lokar gefe ya ɗauko maganinsa ya sha. Bayan hankalinsa ya dawo ne ya sauko saman gadon ya kwanta a ƙasa, domin ji yake kamar zafi yake ji. Wadda duka duka nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba wadda ba a tare suke ba, amma ba da jimawa ba zai zo.